الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da ni wannan garin akan gayyatar wannan ƙungiya da mu'assasa a wannan munasaba mai muhimmancin gasken gaske, munasaba ɗin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma jikan shi Imam Sadiq alaihi salam. Wadda wannan munasaba din ina tsammani ya kamata ka hana mutane su yi. Wadda munasaba ce wadda take da muhimmancin gasken gaske kamar yadda muka sani, kuma zan roƙa dan Allah natsuwa. Zan so natsuwa sosan gasken gaske dan Allah, saboda zaman namu ya zama ya yi fa'idar da ta kamata. Yana da kyau da gaske ya zama an zo da yara nan wurin, to amma yara kala-kala ne, mataki-mataki ne, shekaru-shekaru ne. Wa'inda suka zo da yara a nan wurin haƙƙi ne a kansu, mas'uliya ce a kansu su yi ishraf a kan yaran, supervising. Kada a bar yara su zama unsupervised. Idan jariri yana kuka, tabbas yana yin tasiri akan mai irka'in muhabara, yana yin tasiri akan wanda suke sauraro, yana yin tasiri akan mai jaririn ma kan shi. Saboda haka baya buƙatar ma sai an mashi magana an ce dan Allah ya fitar da jaririn shi waje. In akwai park ko akwai wani lambu, sai a kai su wurin a ba su ruwan sanyi su sha. Nan wurin kuma sai a bari masu sauraron muhabara ya zama cewa su saurara. Dan Allah nake sake roƙo. Imam Sadiq alaihi salam wanda aka ce in yi magana a kan shi, wanda ban san yadda zan yi ya zama na yi takaitaccen magana ba a kan shi don musamman ma saboda gashi lokaci ya riga ya ja sosai. Mun sani akan cewa kowane mutum haddi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a'imma din gidan shi alaihi salam, sanin shi yana afkuwa ne a matakai guda uku kamar yadda masana suka faɗi, malamai suka faɗi. Akwai sanin mutum ta ism, akwai sanin mutum ta rasim, sannan akwai sanin mutum ta mazmun. Sanin mutum a ism shine ya zama mutum ya san sunan shi, ya san sunan mahaifin shi, ya san sunan ƴaƴan shi, ya san sunan iyalin shi, ya san yaushe aka haife shi, a wani gari aka haife shi, su wani ne abokan shi, a wurin waye karatu, su wani ne almajiran shi, ila akhirihi wayannan ababen. Wannan sanayya ba ta da fa'ida sosai ga mutum, tana da fa'ida ma fa'idar ta kaɗan ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata na ya taɓa shigowa masallaci sai ya ga an tattaru a kewaye da wani mutum, duk kowa ya kewaye shi. Sai ce me ya faru ne, wane ne wannan mutumin? Sai aka ce mashi ya manzan Allah, ai wannan shine allama. Sai ya ce musu menene kuma allama, wamal allama? Sai suka ce ya san yana da ilimin dangantaku a cikin Larabawa ga baki ɗaya, ya san dan uwan kowa a cikin Larabawa. Sai ya ce wannan ilimi ne wanda yake baya amfana wanda ya san shi, baya cutar wanda ya jahilce shi. Ma'arifa ta isim. Sannan akwai ma'arifa ta rasim, kama a imma alaihi salam zaka iya sanin su tunda akan su muke magana, ɗaya daga cikin su wato Imam Sadiq alaihi salam. Shine ka san nassosi waɗanda suka yi magana akan shi daga Alkur'ani da kuma daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka fahimci wajibcin ta'a gare shi da haƙoƙin shi a kanka da sauransu. Wannan ita ma ba ta da fa'ida da yawa, saboda zai iya yiwa ya zama ka san shi kuma ka san an wajabta ka yi mashi ta'a, amma yanayi ya zo Zai iya ya zama cewa ka san wannan din, ka fahimci haƙoƙin shi a kanka, ka san cewa wajibi ne a kanka kai mashi ta'a, amma wani yanayi ya zo ya zama cewa ba ka saba mashi ba, kai mashi ta'a din ba. Sannan akwai ma'arifa ta uku, ita ce ma'arifa ta mazmun, ita ce ma'arifa ta zati da kuma abin da zati ɗin yake a kai da abin da ya kunsa, wato haƙiƙanin shi. Bi tabi'atil hal, wa'inda suke sanin wa'innan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala tun daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa gare su, wa'inda suke sanin sa haƙiƙanin sani, wa'innan ba su suka fi yawa ba a cikin mutanen duniya, haka kuma ba su suka fi yawa ba a cikin masu imani. Kamar jawabin da Dr. Abdulaziz Mashi ya yi gabanina shine mafi alherin dalili akan abin da nake da'awan shi. Saboda haka nan abin da nake so in yi ba zai fi kila ma'arifa ta isim ba, kila ba za ta kai ma'arifa ta rasim ba. Kuma zan yi ƙoƙari ya zama na takaita, duk da yake takaitawa ita kuma tana da wahala. Imam Sadiq alaihi salam ya gangaro ne daga wani iyali wanda yake ba a yi iyali irin shi ba a doron ƙasa, ba kuma za a yi iyali irin shi ba a doron ƙasa. Shine iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gidan da Jibril alaihi salam yake sauka a ciki da saƙonni daga Allah subhanahu wa ta'ala, gidan shugaba kuma cikamakin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya cika dukkan martibobi na kamala wadda wani da ba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya kaiwa ya zuwa gare ta. Shine shugaban na farko da na ƙarshe, shine sayyidul kaunain, masdarus sudur, muntahal wusul, manzon Allah Muhammad alaihi afdalu salawatil musallin. Bana da lokacin da zan yi bayanin wannan iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai in ce mahaifin Imam Sadiq alaihi salam to shine Imam al-Baqir alaihi salam, shugaban mutane ba a cikin zamanin shi kawai ba, shugaban mutane bila mudafa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin zuwan shi, ya kuma siffata shi da cewa yabquru al-ilma bakran ay yashquhu shaqqa, zai dinga tsaga ilimi tsatsagawa, yana fere fere shi kaman sala sala. Shine mahaifin Imam As-Sadiq alaihi salam, wanda ya assasa ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa tare da shi da ɗan shi Imam Sadiq ana ce musu Bakirain ko Sadiqain. Amma mahaifiyar Imam Sadiq alaihi salam to ita ce wannan shugaba ɗin daga cikin mata tsarkakakka baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala, Ummu Farwa, wadda ita ce ya ga wannan fakihi ɗin, malami daga cikin malaman wannan al'umma, wato Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, jikan Abu Bakr As-Siddiq, shi ya haifi mahaifiyar Imam Sadiq alaihi salam. Ta kasance daga cikin shugabannin mata mai kamewa, mai daraja, mai falala. Ta kasance ta samu tarbiyya a gidan mahaifinta, wanda shi mahaifin nata na daga cikin manya-manyan masu falala da daraja da iko a cikin wannan al'umma. Shi ma ita ma ban da lokacin da zan yi magana a kanta da yawa. Ba a daɗe da auratayya tsakanin Imam al-Baqir alaihi salam da Ummu Farwa ba, har sai ta haifi Imam Sadiq alaihi salam. Lokacin da ta haifi Imam Sadiq alaihi salam, wadda ta karɓi haihuwa din ta tafi tana so ta gaya ma shi Imam al-Baqir alaihi salam, mahaifin Imam Sadiq kenan, sai bata same shi a cikin gidan ba, sai ta samu kakan shi, kakan Imam Sadiq, wato Imam Zainul Abidin alaihi salam, saboda a lokacin yana a cikin duniya.
Shine ta bashi labarin haihuwa wannan abin haihuwa din mai daraja, ta bashi labarin siffofin shi da kamannin shi da jikin shi, irin yanda Dr. Mashi ya bayanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ba sai na sake maimaitawa ba. Jikin Imam Sadiq alaihi salam a mafi yawa daga cikin shi irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga zumar shi yadda take baƙaƙirin tana mai gudana, a wadda ake ce mata curly da Larabci, da Turanci muja'ad da Larabci, da Hausa ban sani ba, wavy, wadda ta tana kwarara, da launin idon shi launin mahaifiyar shi da Ummu Farwa, irin launin mahaifiyar Imam al-Baqir alaihi salam. Sannan da siffan jikin shi irin siffan man jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce. Lokacin da ta ba shi labarin, ta ba Imam Zainul Abidin labarin siffofin Imam Sadiq alaihi salam, sai ya murmushi yake cewa innahu yashbahu ainai walidati, yayi kama, idanun shi sun yi kama da idanun mahaifiyata ne. Imam Zainul Abidin ya mashi abubuwan da ya kamata ya mashi wanda aka haifa sabo, kamar yadda shari'ar musulunci ta ayyana. Sannan ya mashi kiran sallah, ya mashi kabbara, ya mashi ababen da ake yi ma wanda aka haifa sabo. Sunan Imam As-Sadiq alaihi salam shine Ja'far. Da yawa daga cikin malaman tarihi sun yi nassi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya sanya mashi wannan suna din Ja'far, kuma shine ya mashi laqabi da Sadiq. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ma da taraddudi akan sanin shi da ababen da za su faru a bayan shi. Ba wannan ba bahasi ba ne wanda ya buƙaci, yanda yake buƙata ma bashi lokaci akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aka ya ba da labarin haihuwan Sadiq alaihi salam, ya sanya mashi suna Ja'far, sannan ya mashi lakabi da Sadiq. Bai buƙatan tsayawa a kai shi wannan bahasi din. Daga cikin laƙubban Imam Sadiq alaihi salam akwai su da yawa. Na farko akwai As-Sadiq. Ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda na ce, shine ya sanya mashi wannan lakabi din As-Sadiq, saboda li'annahu asdaqu insanin fi hadithihi wa kalamihi, saboda shine mafi gaskiyar mutane a cikin maganar shi, kaman kakan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan an ce Al-Mansur, Abu Ja'far Al-Mansur Ad-Dawaniqi Al-Abbasi shine ya sanya mashi wannan suna, wannan lakabin As-Sadiq, saboda wata qadiyya da ta afku dangane da kabarin Imam Ali alaihi salam. Daga cikin laƙubban shi akwai As-Sabir, saboda jarabawoyi da yawa da ya shiga a cikin rayuwar shi masu haɗari da ɗaci, ya kuma daure a kansu. Dauriyar shi ta wuce dauriyar da Allah ta'ala yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ta kai daurin da take cewa Allah ta'ala yake cewa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Daga cikin lakubban shi akwai Alfadil, saboda ya fi kowa falala a zamanin shi kamar yadda za mu gani. Daga cikin lakubban shi akwai At-Tahir, daga cikin lakubban shi akwai Amudul Sharaf, daga cikin lakubban shi akwai Alqa'im, daga cikin lakubban shi akwai Alkafil, saboda ya kasance yana yin takaffulin biyan bukatun mabukata da raunana a cikin al'ummar shi da zamanin shi. Daga cikin lakubban shi akwai Almunji. Amma alkunya din Imam Sadiq alaihi salam, yana da alkunya, ana ce mashi Abu Abdullah, ana ce mashi Abu Ismail, sannan ana ce mashi Abu Musa. Amma dangane da siffofin shi da kamannin shi, da yawa daga cikinsu sun yi kama da abubuwan da Dr. Mashi ya faɗi, saboda kaman shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda na ce, saboda haka ba buƙatar maimaita su. Lokacin da aka haifi Imam As-Sadiq alaihi salam, malaman tarihi sun faɗi tarihi daban-daban dangane da yaushe ne aka haife shi alaihi salam. Wasu sun ce an haife shi ne a Madina shekara 80 bayan hijira. Wasu sun ce an haife shi ne shekara 83 bayan hijira, wadda ita tafi shahara.
Ya girmi Imam Malik alaihi salam, cewa an haife shekara 80 da kamar shekara 10 nake jin. An haife shekara 83 hijira ranar Juma'a, wasu kuma suna ta ranar Litinin, kwana 13 da suka rage a cikin Rabi'ul Awwal, wato kenan 17 ga watan Rabi'ul Awwal. Cewa ranar Litinin ko ranar Juma'a, shekara 83 a hijira, 17 ga watan Rabiul Awwal. Sannan wasu sun tafi akan cewa an haife shi ne shekara ta 86 bayan hijira. Imam Sadiq alaihi salam yana da gayan idraki da gayan fahimta da ƙwaƙwalwa wadda take ta keta al'ada a cikin wato kenan bunƙasarta da kammalarta. Daga cikin ababen da aka shaida dangane da Imam Sadiq alaihi salam a wannan ɓangare na idraki, akwai su da yawan gasken gaske wanda ban da lokacin faɗi, amma abu ɗaya kawai da zan ce shine Imam Sadiq alaihi salam ba luga a doron ƙasa wadda bai iya magana da ita ba da fasahan masu luga din. Babu luga doron ƙasa, babu luga wadda Imam Sadiq alaihi salam bai iya ba. Duk mutumin da ya zo wurin Imam Sadiq alaihi salam, to yana yin magana da shi ne da lugar garinsu. Kuma in yi magana da shi da lugar garinsu din, mutumin yana itirafi akan cewa waɗanda aka haifa da lugan ba su iya ta kamar Imam Sadiq alaihi salam ba. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya zo akan cewa akwai ruwaya guda ɗaya da yake suna da yawa, amma bari karanta guda ɗaya kawai anan. Imam Sadiq alaihi salam ya kasance ya san dukkan harsuna daga cikin harsunan mutanen da suke a cikin doron ƙasa. Aban ibn Taglib, wanda in Allah ya bani dama zan magana akan shi an jima kaɗan. Aban ibn Taglib ya ce, na fita daga gidana a Madina, ina so in je gidan Imam Sadiq alaihi salam. Lokacin da na je ƙofar gidan, sai na ga mutane baƙi waɗanda suke ban san su ba, kuma ban taɓa ganin mutane da suka sanya tufafi masu kyau irin tufafinsu ba su waɗannan mutanen, kuma ban taɓa ganin mutane masu kyawun kamanni irin waɗannan mutanen ba, kamar kai ka ce a tsuntsu ne yake akan ɗaukansu. Sai Imam As-Sadiq alaihi salam ya kasance yana yin magana tare da mu, sai muka fita daga wurin shi, alhalin mutane 15 daga cikin waɗannan mutanen kowanne daga cikin su yana da luga daban-daban, wato luga 15, alhalin Imam As-Sadiq alaihi salam ya magana da su. Minhum al-arabi wal farisi wal nabti wal habashi wal saqlabi. Daga cikin su akwai banabti, akwai balarabi, akwai bafarisi. Zan iya akwai lugogin da ya dinga yi don wanda ban da lokacin karantawa, ya dinga faɗin mutane. Akwai an nakalto harsuna kalaman Imam Sadiq alaihi salam ba da harshen Larabci ba, ban da lokacin da zan magana a kansu. Wannan littafin da nake karantawa encyclopedia ne aka rubuta akan Imam Sadiq, ya kai juz'i 9. Juz'in farko ne nake karantawa yanzu. To mutum zai iya komawa ya muraji a littafin, sunan shi Mawsu'atul Imam Sadiq, wanda ya rubuta shi ne Bakir Sharif Al-Qarashi. Zai ga yarurruka haka harsuna, zai ga kalaman da Imam Sadiq alaihi salam dinga yi da logogi daban-daban. Faqala al-arabi, sai balarabe yace haddathana bil arabiyya, da larabci ya magana da mu. Wa qala al-farisi, ba farisi yace haddathana bil farisiyya, da farisanci Imam Sadiq ya magana da mu. Wa qala al-habashi, habashi yace haddathana bil habashiyya, da habashanci ya magana da mu. Wa qala as-saqlabi, wa saqlabi yace haddathana bis saqlabiyya, da yaran mu da lugan mu ya magana da mu. Wa akhbara alaihi salam ba'd ashabihi bi anna al-haditha wahidun. Sai Imam Sadiq alaihi salam ya gaya ma ɗaya daga cikin sahabban shi akan cewa magana ɗaya ya gaya musu su duka. Wa qad fassarahu li kulli qaumin bi lughatihim, amma ita wannan magana da ya faɗi din sai ya fassara ma kowanne ita wannan magana da lugan shi yanda zai iya fahimta. Saboda haka ba luga a doron ƙasa da Imam Sadiq alaihi salam bai iya ba. Wannan kuma yana daga cikin bunƙasa ta kwakwalwan Imam Sadiq alaihi salam da ababen mamaki waɗanda suka gangaro dangane da shi. Amma menene malamai suka faɗi?
Dangane da Imam Sadiq alaihi salam, akwai littafin da aka rubuta sunan shi al-Imam Sadiq wal Madahib al-Arba'a, shi kuma ya afku ne a cikin juz'i guda uku. A ciki ina so in karanto abu kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗi dangane da Imam Sadiq alaihi salam, saboda an ce ne in magana akan Imam Sadiq alaihi salam da kuma yaɗa ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Zaid ibn Ali dan Zain al-Abidin alaihi salam yana cewa fi kulli zamanin rajulun minna ahlal bait yahtajju Allah bihi ala khalqihi, wa hujjatu zamanina Ibnu akhi Ja'far la yadhillu man tabi'ahu wa la yahtadi man khalafa. A kowane zamani, inji Imam Zaid ibn Ali, a kowane zamani akwai wani mutum daga cikin Ahlul Bait wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kafa hujja da shi akan halittar shi. Hujjar zamaninmu, inji Zaid, hujjar zamaninmu shine ɗan ɗan uwana Ja'far, wanda duk ya bi shi baya bacewa, wanda kuma ya saba mashi baya shiriya. Sannan Al-Mansur Ad-Dawaniki, wanda wata riwaya ce shi ya sanya mashi suna As-Sadiq, wato kenan shugaba halifan Abbasawa, yana cewa inna Ja'faran kana mimman qala Allah fihi thumma awrasna al-kitaba alladhina istafaina min ibadina. Hakika Ja'far yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce dangane da su, sannan sai muka gadar da shi littafin ga waɗanda muka zaɓa muka darje daga cikin bayanmu. Wato kenan Allah ta'ala ya gadan mashi da ilimin Alkur'ani, in ji Al-Mansur Ad-Dawaniki. Dr. Mashi yana cewa gaskiya ita ce abin da makiya suka yi ban shaida. Gaskiya ita ce abin da makiya suka shaida. Wannan gaskiya ce daga Al-Mansur Ad-Dawaniki. Yana cewa kana min mastafahu Allah wa kana min as-sabiqina fil khairat. Yana daga cikin wayanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa, kuma yana daga cikin wayanda suka rigaya a cikin alherai. Wa innahu laysa min ahli baitin illa wa fihim muhaddathun, wa inna Ja'far ibn Muhammad muhaddathana al-yawm, muhaddathuna al-yawm. Kuma babu daga cikin Ahlul Bait face sai an samu wanda yake ana yi mashi magana daga janibin mala'iku, inji Al-Mansur Ad-Dawaniki. Kuma hakika Ja'far ibn Muhammad shine muhaddath ɗin mu al-yawm, a yau, saboda shi kanshi yana ƙirga kanshi daga cikin Ahlul Bait, saboda shi yana daga cikin Abbasawa, dan ammin Imam Sadiq alaihi salam ne. Sannan Malik ibn Anas, shugaban makarantar Malikiya, yana cewa Ja'far ibn Muhammad, Ja'far dan Muhammad, ikhtalaftu ilaihi zamanan, na jejje mashi da ziyara lokaci mai tsawo. Ikhtalaftu da ma'anan ba na sassaɓa yake nufi a nan ba, sai sa wasu ke cewa wannan hadisin da yake cewa ikhtilafu ummati rahmatun, wato ziyaran in al'umma ta suka dinga ziyaran junan su, to wannan rahama ne, ba wai saɓani ba. Ikhtalaftu ilayhi zamanan, Allah gafarta mallan larabci haka ne. Yana cewa ikhtalaftu, Imam Malik alaihi salam yana cewa ikhtalaftu ilayhi zamanan, na ziyarce shi mudda mai tsawo, fama kuntu arahu illa ala ihda salati khisalin, ban taba ganin shi ba, ban kasance ina ganin shi ba sai a ɗaya daga cikin siffofi guda uku: imma musallin wa imma sa'im wa imma yaqra'ul Qur'an. Duk lokacin da na ziyarci Imam Sadiq alaihi salam, ko dai in same shi yana sallah, ko in same shi yana azumi, ko in same shi yana karanta Alqur'ani. Wa ma ra'at aynun, Imam Malik ya ci gaba yana magana, wa ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi basharin afdal min Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq ilman wa ibadatan wa wara'an. Kuma wani ido bai gani ba, wani kunne bai ji ba, kuma bai taɓa faɗawa a cikin zuciyar wani mutum ba, wani mutum wanda yake ya fi Imam As-Sadiq alaihi salam falala da fifiko a ilimi da a bauta da a tsantseni, inji Imam Malik.
Da a ce yana da lokaci da na ishara ya zuwa ga cewa dukkan mazhabobi guda huɗu da suke da rai a yau a tsakankanin musulmi, ga baki ɗayansu kai tsaye ko ba kai tsaye ba suna karata ne ya zuwa ga Imam Sadiq alaihi salam. Amma Abu Hanifa wanda yake shi girme su ga baki ɗaya, shi kai tsaye yayi karatu a wurin Imam Sadiq alaihi salam a Kufa. Kila daga baya in bayyana haka insha Allah. Imam Malik wanda yake dama shi mutumin Madina ne, Imam As-Sadiq alaihi salam kuma shi ba Madina ne, yayi karatu a wurin Imam As-Sadiq kai tsaye. Su ne wa'annan ziyarce-ziyarcen da yake magana a kai a nan wurin. Sannan Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal su kuma sun yi karatu a wurin Imam Sadiq alaihi salam ta hanyar karatu a wurin Imam Malik alaihi salam, a zuwa wurin Imam Malik. Saboda haka dukkan makarantun fiqh guda huɗu gabaki ɗayan suna karata ne a ƙarshen al'amari zuwa ga ilimin Imam Sadiq alaihi salam. Sannan shi kanshi Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, ga shaidar da ya bayar dangane da Imam Sadiq, yana cewa ma ra'aitu afqaha min Ja'far ibn Muhammad, ban ga mutumin da yake ya fi Ja'far alaihi salam fahimta addini ba. Har yakan ce laula sanatan la halaka Nu'man, da ba dan shekaru guda biyu da ne ba ina karatu a wurin Imam Sadiq da na halaka, wato ni Nu'man ibn Thabit wanda shine Abu Hanifa. Yana cewa ya Abu Hanifa, akwai lokacin da shi Al-Mansur Ad-Dawaniki ya aiko a gaya mani, ba asa ilayya, zuwa gare ni Abu Hanifa, yana cewa ya Aba Hanifa, innan nasa qad iftatanu bi Ja'far ibn Muhammad, mutane sun fitina da Ja'far, inji Al-Mansur Ad-Dawaniki yana gaya ma Abu Hanifa a Kufa cewa mutane sun fitinu da Imam Sadiq. Mai yake nufi? Wato kowa ya raja ya zuwa ga Imam Sadiq saboda ilimin shi da tsoron Allah shi da tsantsenin shi da siffofin shi na kamala. Kowa ya koma ya zuwa ga Imam Sadiq, ya raja ya zuwa gare shi. Mansur Ad-Dawani ke ga Abu Hanifa, fa hayyi lahu min al-masail shidad, ka zo ka tattaro mas'aloli masu tsananin gaskiyan gaskiyan bijirar da su akan Imam Sadiq har ya kasa ansawa, har ya zama ya matsayin shi ya ragu a wurin mutane, su ga cewa ashe ba komai da komai ya sani ba. Fa hayyatu lahu 40 mas'alatan, sai na tsara mas'ala guda 40, wato ni Abu Hanifa sai na shirya mas'aloli guda 40 domin Imam Sadiq. Thumma ba'atha ilayya Abu Ja'far, sannan sai Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniki kenan sai ya aiko in zo da tambayoyi 40 nan, ni Abu Hanifa. Wa huwa bil Hira, a lokacin yana Hira garin da ake. Fa ataituhu, sai na je mashi, fa dakhaltu alaihi, na shiga fadar shi. Wa Ja'far ibn Muhammad jalisun an yaminihi, a lokacin Imam Sadiq na zaune a gefen daman shi. Mansur ad-Dawaniki ya shirya shiri ne, ya riga ya aika a kira Imam Sadiq alaihi salam, ya zo ya girmama shi, ya ajiye shi a gefen daman shi. Ana zaune kawai sai ga Abu Hanifa ya shigo, kaman ba a sani ba. Sai ga Imam Abu Hanifa ya riga ya shigo. Falamma absartu bihi dakhalatni min al-haibati li Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq ma lam yadkhulni li Abi Ja'far. Abu Hanifa ke cewa lokacin da na shigo na ga Imam as-Sadiq alaihi salam, sai na sa sai kwarjinin shi ya cika man zuciya fiye da kwarjinin shi Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawani kenan. Na fi ganin haiba da Imam Sadiq fiye da haiba ɗin. Fasallamtu alaihi, sai na gaida shi. Fa auma ilayya, sai shi halifan ya man ishara. Fa jalastu, sai na zauna. Fa maltafattu ilayhi fa qala, sannan sai na juya ya zuwa gare shi, sai ya ce man shi Abu Ja'far dan bayan na zauna sai na juya ina sauraron shi, sai ya ce ya Aba Abdullah, haza Abu Hanifa. Sai Al-Mansur ad-Dawani yake cewa ya Aba Abdullah, wannan shine Abu Hanifa. Wato kaman kawai kaman ya faɗo ne, sai yake cewa wannan shine Abu Hanifa, inda baka san shi ba. Lalan Abu Hanifa ɗin ba almajirin Imam Sadiq ne, ko ba lura ba? Kala Ja'far, sai Imam Sadiq yace na'am, eh na sani. Fa baltafata al-Mansur ilayya, sannan sai Mansur ad-Dawani ke sai juyo yana kallo na ni Abu Hanifa. Fa kala, yake cewa ya Aba Hanifa, alki ala Abi Abdullah min masailika. Ya Abu Hanifa, ka bijiran ma Imam Sadiq matsalolin ka mana. Nan ne mahallin shahid. Sai Abu Hanifa ya ce faja'altu ulki alaihi fayujibuni, sai na dinga bijiran mashi da tambayoyi waɗannan guda 40 ɗin, Shi kuma yana bani ansa. Fa yaqul, sai ya ce antum taquluna kaza wa ahlul madina yaquluna kaza wa nahnu naqulu kaza. Sai ya ce duk tambayin da mishi daga cikin tambayoyi 40 din, sai ya ce malaman Madina ga yanda suka ba da ansa, ko kuma ma abota ra'ayi Abu Hanifa ga ra'ayinku, mu kuma ga ra'ayinmu. Kowace mas'ala ya tambaye sai ya bashi amsa wannan mas'ala din akan mabani na fiqhu daban-daban. Wa nahnu naqulu kaza, mu kuma muna cikin fa rubbama taba'ahum wa rubbama khalafana. Wani lokaci jami'an, wani lokaci sai ya zama ra'ayin Imam Sadiq alaihi salam daidai da sauran ra'ayin sauran malamai, wani lokaci kuma yakan saba da mu gabaki ɗaya. Hatta ataitu alal 40 mas'alatan, har sai da na yi tambaya 40 ba wanda bai bani ansa akan ta ba, kuma kowace ba ansa da yake bani ba. Zai ce 'yan Madina suna cewa kaza, 'yan Kufa ku ga abin da kuke cewa, 'yan wuri kaza ga abin da sun kuma ga ansa ma kan tambaya din. Sun makala Abu Hanifa, maka ga ilimi a cikin duniya shine wanda ya fi kowa sanin sabanin mutane. Ba kawai ilimin shi yake da ba, yana da ilimin hajjikan saura. Ana cewa a'lamun nas man jama'a uluman nas ila ilmi, wanda ya fi kowa sani a cikin mutane shine wanda ya tattaro ilimukan mutane ya hada da nai. To kuma Imam Sadiq alaihi salam ya hada wayannan gabaki ɗaya. Saboda haka sai ya karara akan ya ci gaba da karatu a wurin Imam Sadiq alaihi salam, har da ƙarshe ke cewa da ba dan shekara 2 ba wanda ne wato kenan a wurin Imam Sadiq ina karatu, da ni Nu'man da na halaka. Wannan a taƙaice shine abin da malamai suka faɗi akan Imam Sadiq alaihi salam. To amma menene shi asalin mawdu'in mu din, menene Imam Sadiq alaihi salam ya tafiya zuwa gare shi dangane da al'amarin ilimi da karatu? Imam Sadiq alaihi salam kaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kaman kakannin shi Imam Ali alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam, Imam Zainal Abidin Ali ibn al-Husayn alaihi salam, Imam al-Baqir alaihi salam, da kuma shi kaman kakannin shi, kaman iyayen shi da kakannin shi, ya kasance yana mai yawan kwadaitarwa akan da kuma neman ilimi. Ya kasance yana ko subhanahu wata'ala akan irin wannan yawa ba afki, yawa ba kima. Ya kasance yana shajja mutane akan neman ilimi, ya kasance yana shajja mutane akan rubutu, ya kasance yana shajja mutane akan tafaqquhi a cikin addini da kuma yi ma mutane fatwa akan matsaloli na addini. Imam Sadiq alaihi salam, kamar yadda Malam Yunus ya faɗi a gabatarwar shi ta wannan majalisi din, saboda shi ne ya fajjara ilimin makan Ahlul Bait alaihi salam. Taban dukkan a'imma alaihi salam sun san abin da Imam Sadiq alaihi salam ya sani. Har dai Imam Ali alaihi salam qat'an ya fi su gabaki ɗaya. Amma wanda ya samu fursa, wanda ya samu dama ta bayyanar da wannan ilmi, waɗannan ilmuka na Ahlul Bait alaihi salam, shine mahaifin Imam As-Sadiq, wato Imam Baqir alaihi salam, da kuma shi ɗin Imam As-Sadiq ya fi samun fursa, saboda a lokacin Imam Sadiq alaihi salam shekara 36 bayan hijira, a lokacin ne aka samu canji na shugabanci daga Banu Umayya zuwa Banu Abbas. Lokacin Banu Umayya sun riga sun kare, farkon halifancin Banu Abbas daga Safa zuwa Addawaniqi ɗin Abu Ja'far al-Mansur Addawaniqi. Safa dama shi ba yadda bai daɗe ba, sannan daga baya sai al-Mansur Addawaniqi ɗin ya zo. Saboda haka lokacin sun shagaltu da kansu, sun shagaltu da karatar da guggubin mulkin Banu Umayya da kuma tabbatar da nasu mulki din su Banu Abbas. Saboda haka a lokacin hankalinsu bai kai ya zuwa ga takura mai Imam Sadiq alaihi salam sosai ba, sai ya samu fursa akan ya yaɗa ilimin Ahlul Bait alaihi salam. Shi yasa karatuttukan shi da kuma ilimin shi ake ce mashi Ja'fariya, wanda mabiya Ahlul Bait alaihi salam ana ce masu suna yin Ja'fariya.
Ja'fariya ba wata awa bace face wannan abin da ake ce mishi ne imamiyya din, amma tun da ne ilimin ya bayyana, saboda haka sai ana jingina ilimin ya zuwa gare shi. Da yawa daga cikin mutane na sha jin su suna faɗin cewa shi'a kala kala ce, kaga a cikin shi'a akwai imamiyya, akwai cikin shi'a akwai jafariya, akwai cikin shi'a akwai kaza kaza da sauransu da sauransu. Yana so ya nuna cewa kamar ya san shi'anci din, amma kuma ba haka ba ne. Ba jafariya bata bambanta da imamiyya da sauransu ba. Da gaske ne shi'a kala kala ne, akwai firƙoƙi na shi'a, kuma ya kamata mutane su bincike wa'annan firƙoƙin, su san bambance bambancen su, san wa'anda suke akan daidai da wa'anda suke ba akan daidai ba. Ala kulli hal, Imam Sadiq alaihi salam a hannun shi ne ilmuka al-Bait alaihi salam suka bayyana ga baki ɗayan su. Saboda haka ya kasance yana shajja mutane akan rubutu. Misali yana cewa uktubu fa innakum la tahfazuna hatta taktubu, ku dinga rubutu domin ku ba za ku kiyaye ba har sai kun rubuta. Da yawa daga cikin lokuta za a iya faɗin abu kai zamanin ka riƙe, kuma da gaske ka riƙe din, da gaske ka riƙe shi ya zauna a cikin kwakwalwarka, amma tare da tafiyan kwanuka da shagulgula masu yawan gasken gaske da hidindimu da shekaru da sauransu, sai ga wannan abin da ka kaddara akan cewa ka riƙe shi a kwakwalwarka, sai ka iske akan cewa ashe ya tafi yanzu. Saboda haka da littafi ne ake kiyaye ilimi. Masana a cikin malamanmu suna cewa da hadda da rubutu wacce tafi, wane ya fi? Muna ta na farko babu dalili akan rinjaye da ɗaya akan ɗaya ko musanya ɗaya da ɗaya. Mas'ala ɗin ba mas'ala ɗin ko wannan ko wannan ba ne, wato ko hadda ko rubutu. Balle wasu su ce a dole hadda kawai banda rubutu, wasu kuma su ce a rubutu kawai banda kiyayewa. Amma dai abin da yake da muhimmanci shine cewa lokacin da aka samu saɓani na nakalto ilimi ko na nakalto riwaya, to asali wanda ake koma ya zuwa gare shi domin a tabbatar da ingantacce shine rubutu kafan. Shine rubutu kafan. Rubutu shine marji'i, rubutu kuma shine asali, saboda shi ba iya saba akan abin da aka riga ka rubuta. Amma abin da yake ƙwaƙwalwa, abubuwa da yawa suna tashwish na iya shiga cikin shi, mantuwa na iya shiga, gafla na iya shiga. Asali guda ɗaya kawai wanda ake koma zuwa gare shi ne rubutu. Wato kenan rubutu shine alƙali, rubutu shine hakam, ko ba lura ba. Yana na ɗan ne kaɗan. Imam Sadiq alaihi salam ya kasance wa'anda suka yi karatu a wurin shi mutane ne wa'anda suke da ra'ayi daban-daban da garuwa daban-daban, mutanen Kufa da mutanen Madina da mutanen Basra da mutanen Hadramaut da mutane daban-daban daga garuruwa daban-daban, daga ita jahohi da masharif daban-daban, sun amfana daga Imam Sadiq. Almajirai Imam Sadiq alaihi salam ba su da iyaka a wurin kididdigewa kaban. Wanda suka karatu a wurin shi mubasharatan su ne wa'annan guda 4,000 din. Ya kasance Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna ma alaina an nulki ilaykum al-usul wa alaykum at-tafri'. Abin da ya zama wajibi akan mu shine mu ba ku ka'idoji na istinbat, ko kuma abin da ya zama wajibi akan ku shine ku iya tafarru'i daga wayannan ka'idoji na istinbat wanda muke ba ku da. Saboda haka ya koya wa almajiran shi akan su zama mustaqillai a ra'ayi a cikin addini, a ra'ayi a fiqh, su zama mustaqillai. Shi ne irin wannan karantarwa din da tarbiyya. Sannan kuma ya koya a cikin almajiran shi, wannan shi ma darasi ne da ya kamata mu koya mu ɗalibai da almajiran ilimi. Imam As-Sadiq alaihi salam yana gayan lura, saboda abin da muka faɗi tun daga asali akan cewa kwakwalwar shi tana da ban mamaki a wurin idraki da bunƙasa da kamala. Saboda haka ya kasance yana sanin ɗaliban shi. Imam Sadiq alaihi salam duka wayanda suka karatu a wurin shi baki ɗayan su, kowanne daga cikin su ya san abin da ya fi ƙarfi a kai. Saboda haka yakan kalli wasu daga cikin almajiran shi sai ya ƙarfafa su, ya fi ba su muhimmanci a wasu fannoni. Kamar a cikin almajiran shi akwai wanda aka sani da ilimin kalam, daga cikin almajiran shi akwai wanda aka sani da ilimin alqur'ani, daga cikin almajiran shi akwai wanda aka sani da ilimin hadith, daga cikin almajiran shi akwai wanda aka sani da ilimin fiqh wa hakaza. Wannan shi ake ce mata takhassus a karatukan jami'o'i a yau, wato kenan specialization. Imam Sadiq alaihi salam tun a lokacin ya koya wa mutane specialization a ilmumuka, cewa ba za ka iya zama ka san dukkan komai ba, sai dai kowane ilimi ka ɗauki abin da yake da amfani daga cikin shi, amma ka ƙware a wani fanni daban, ka ƙware a wani fanni na musamman. Kowanne yana da kyau ka amfana, ka dan zaɓo abin da kake zabowa, amma sai ka ƙware a wani fanni.
To Imamu Sadiq alaihi ya kasance yana ɗora mutane almajiran shi akan takhassusi a fannoni. Amma su wane ne almajiran shi Imamu Sadiq alaihi salam din? Zan ba da misalin guda ɗaya kawai, shine wannan Aban ibn Taglib din. Aban ibn Taglib daga cikin manya-manyan almajiran Imamu Sadiq, akwai su da yawa, amma ina son zaɓi guda ɗaya ne kawai a matsayin namuzaj, a matsayin sample. Aban ibn Taglib ibn Rabah shine Abu Sa'id al-Bakri al-Jariri, wanda ya rasu shekara 141 bayan hijira. Kana jalil al-qadri azim al-manzila, ya kasance mai daraja ta kima, mai daraja a kima da girman matsayi a cikin wato kenan mutane. Lakiyal Imam Zain al-Abidin wal Baqir wa Sadiq, yayi zamani da a'imma guda uku, yayi zamani da Imam Zain al-Abidin da Imam al-Baqir da kuma Imam As-Sadiq alaihi salam. Almajirin su ne su duka uku nan. Wa kanat lahu halaka fil masjid, ya kasance yana da majalisi da yake yi a masallaci na Kufa, yana karantar da mutane, yana yin kama abin da zan mai ta'lim, yana karantar da mutane a masallacin Kufa. Kuma da Imam al-Baqir da Imam al-Sadiq su suka sashi wannan. Zan faɗi wannan munasaban insha Allah, tun da yake naga lokaci na ban sun wucewa da. Yaqutul Himwi yana cewa kana qari'an lugawiyan faqihan imamiyan. Waɗannan shi ake ce mashi madhu a cikin ilimin suka da yabo na rijal, na naql, na riwaya. Yana cewa kana qari'an, ya kasance masanin alqur'ani, mai karanta alqur'ani ne shi Abani ibn Taglib. Lugawiyan, ya san lugar larabci sosai. Faqihan, ya kasance ya san fiqhu. Imamiyyan, aqidar shi kuma shi'anci ne. Thiqatun azimul manzila ko thiqatan azimal manzila, amintacce ne, wannan yabo ne, amintacce ne mai girman matsayi. Jalilal qadri, mai girman kima. Rawa an Ali ibn al-Husayn wa Abi Abdullah alaihi salam, ya rawaito daga Imam Zain al-Abidin da Imam Sadiq alaihi salam. Wa sami'a min al-arabi, kuma ya ji daga Larabawa. Wa sannafa gharib al-Qur'an, kuma yana da littafai, ya rubuta littafi na bakin abubuwa baki a cikin al-Qur'ani, wa ghairahu, da kuma sauran littafai. Zahabi yana cewa dangane da Aban ibn Taglib, ya jama'a, Aban ibn Taglib shi'iyyun jalid saduq lakinnahu mubtadi'un. Zahabi, Shamsuddin Zahabi, wanda yake ba a wasa da al'amarin Zahabi a ilimin rijal. Shamsuddin Zahabi yana cewa Aban ibn Taglib ɗan shi'a ne kafaffe mai yawan gaskiya, saduq, amma dai shi ne biɗa ne. Bid'an shi tace shi'anci, ko ba lura ba? Saduq, ya kasance mai yawan gaskiya, amma dan biɗa ne. Falana sidquhu wa alaihi bid'atuhu, saboda haka zamu karɓi gaskiyar shi mu mashi biɗa shi, ko ba lura ba? Bid'an shi ita ce shi'anci, ya jama'a, ita ce wato bin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine biɗa nan. Kuma a ce maka dan biɗa ya zama yana daga cikin ma'aunai na suka da yabo a wurin mutane irin Zahabi. In suka ce maka dan shi'a, abinda suke so shine wato kenan sun saukar da kai daga itibar da wasaka. Amma ku lura da wannan sosai, aka ce wannan dan shi'a ne, ko kuma a cikin shi akwai tashayyi'un qalilun, akwai shi'anci kaɗan, abinda ake nufi shine yanzu ka sauka daga itibar, ka sauka daga wasaka. Amma a Aban ibn Taglib haka din bai yiwu ba, duk da yake dan biɗa ne, amma ana karɓan hadisin shi. Saboda idan ba karɓi hadisin Aban ibn Taglib ba, to sihah littafan sihah ɗin nan da yawa daga cikin riwayoyin su zaka zubar da su, saboda daga Aban ibn Taglib suka taho. Shi yasa yake cewa gaskiyar shi zamu ɗauka, sai mu bar shi da biɗan shi. Wa kad wasaqahu Ahmad ibn Hanbal ibn Ma'in. Kun gani, Ahmad ibn Hanbal ya wasaka shi da kuma Ibn Ma'in. Rawa anhu Musa ibn Aqaba wa Shu'ba wa Hammad ibn Zaid wa ibn Utayba wa jama'a. Duk wayannan sun rawaito daga Aban. Saboda haka in ka zubar da shi, ka zubar da su da suka rawaito daga gare shi din kenan, su ma zai zama da yawa daga cikin hadisanka ba za su yi maka amfani ba. Ibnu Addi yana cewa lahu nusakh ammatuha mustaqima, yana da littafan da ya rubuta mafi yawa daga cikin su masu kyau ne. Idza rawa anhu, aha, wa huwa min ahli sidqi fi riwaya wa in kana mazhabuhu mazhab shi'a.
Yana cewa kuma yana daga cikin masu gaskiya a cikin riwaya, duk da yake shi dan Shi'a ne. Wa huwa fi riwayati salihun la ba'sa bihi, amma dai in a riwaya, duk da yake shi dan Shi'a ne, in a riwaya ne to shi nagari ne, ba laifi da shi. Kama a ce mutanen yanzu haka za su dinga yi, ko ba lura ba? Yace mutum ne dan Shi'a ne amma yana da gaskiya, saboda haka za mu ɗauki gaskiya shi mu bashi da abin da yake da. Hakim an-Nisaburi yana cewa kana qasa Shi'a wa huwa thiqa, shi da shi ba shi thiqa ne. Wa madahahu Ibnu Uyayna bil fasaha, Ibnu Uyayna ya yabe shi da cewa mutum ne mai fasaha saboda ya ji daga Larabawa. Abu Na'im yana cewa ya rasu shekara 140, wa kana ghayatan min al ghayat, ya kasance makura ce daga cikin makurori. Ukaili yana cewa sami'tu Aba Abdullah yazkuru anhu aqlan wa adaban wa sihhata hadithin. Naji Abu Abdullah yana faɗin shi da cewa mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai ladabi, mutum ne mai inganci a bayani, wato mai gaskiya. Illa annahu kana ghaliyan fi tashayyu, sai dai ya kode a cikin shi'anci. Haka za ga da yawa. Aban na daga cikin manya-manyan ɗaliban Imam Sadiq alaihi salam, wanda da shi nake so in rufe. Ya kasance ya nafasta shi a masallacin Kufa, ko kuma Imam Al-Baqir kafin shi, su daga sanin sa suna cewa ya Aban, ina so in ga irinka daga cikin almajirai na yana zaune a cikin masallacin Kufa yana mutane fatwa. Idan mutum daga Yaman ya zo ya mashi tambaya, sai ya bashi amsa irin amsan mutanen Yaman. Idan mutum daga Basra ya zo, sai ya bashi amsa irin amsa malaman Basra. Haka yake gama Aban. Idan mutumin Madina ya zo, ya bashi amsa akan irin amsa malaman Madina. Sannan idan mutum ne wanda yake yarda da mu ya zo, sai ka bashi amsa irin amsan mu. Ya Aban, ina sha'awan in ga irin ka yana ba da fatawa a cikin masallaci. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne dangane da Aban. Imam alaihi salam ya ce mishi, ya kai Aban, ina so in ga irin ka daga cikin almajirai na yana zaune a masallaci na mutane fatwa. Kuma haka ya kamata ka kasance, saboda darussa nake so in bayar. Haka ya kamata ka kasance, kada ka zama mutum mai tsanantawa ma mutane. Idan mutum ya maka tambaya akan mas'ala daga cikin mas'aloli na fiqh, ka bashi amsa a mazhabar shi, sai idan ya gaya maka yana son amsa ne a mazhabarka, saboda duka musulunci ne, kuma wannan abin hujja ne gare shi mazhaban shi din. Kamar da zai zo ya maka tambaya akan saki, da yake akwai saɓani akan saki a imamiyya da kuma a sauran mazhabobi, saki a imamiyya ya fi wahala akan aure. Sai ka bashi amsa a mazhabar shi, sai ya ce maka yana son mafita, sannan ya yarda da abin da yake a saboda misali a mazhaba a imamiyya ba a saki uku a majalisi ɗaya, a imamiyya ba a saki a cikin haila, a imamiyya ba a saki ba shaida sabanin sauran mazhabobi, a imamiyya ba a saki a cikin fushi, a imamiyya ba a saki a cikin rashin hankali, a imamiyya ba a saki, ba a saki, ba a saki. Saboda haka in ya ce yana son irin naka, a lokacin sai ka iya gaya mashi irin naka din. Inda zai maka tambaya akan gado, sai ka bashi amsa a mazhabar shi. A imamiyya ba mu imani da aulu ba, ba mu imani da ta'asib ba, cewa Allah subhanahu wataala ya raba gado sai ya zama cewa magadan sun fi dukiya yawa, shine aulu. A imamiyya haka baya yiwuwa. Ka'idojin suna cikin fiqh imamiyya, ba zan iya bayanin sa nan ba, zan iya ma ba lokaci. Cewa Allah subhanahu wataala wanda ya kididdige yashi da yake a doron ƙasa da kifayen da suke cikin ruwa, sai ya zama cewa ya raba gado, amma sai ya zama cewa magadan sun fi dukiya yawa, ba zai yiwu ba a wurinmu. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala a imamiyya babu ta'sib da ma'anan cewa an raba gado amma gadon ya rage ba a san wanda za a ba ba, saboda haka sai a ba asaba. Kamar a kes ɗin ƴan uwa mata guda biyu ko ƴaƴa mata guda biyu misali, in ka ba su, ko kuma masu yawa, ƴan uwa mata masu yawa ko ƴaƴa mata masu yawa, in ka ba su nisfu ko sulusan, sai ya zama cewa ko nisfu ko sulus ya rage, sai ya zama wannan din ba a sa abin da za a yi ba, saboda aka ce a raba ba a saba imamiya babu. Ayi haƙuri, na shiga cikin fanni da yawa, amma darura ta sa da zama ina yin haka din, kuma shi din ma takaitawa nake duk da haka, cewa to sai ka bashi a masabar shi, kaka ce kakku aulu, kaka ce washi kakku ta'sib, bayin haka sai ka ja rigima. Abin da ake so a cikin al'umma musulmi shine al'umma ta tsaya guda ɗaya ba ta rabe ba.
Sai lokacin da yake sun ga maslaha a cikin haka kuma sun yadda akan kai masu irin wannan gadon, sannan sai kai masu irin wannan gadon. Haka Imamu Sadiq ya gaya ma Abban, ina sha'awan in samu irin ka ya zauna a cikin masallacin Kufa ya bayani ma mutane, amma kowane mutum ya mace bayani da irin bayanin malaman garin su. Me ya baka insafi da adalci? Me ya baka san zaman lafiya da haɗin kai? Ala kulli hal, wannan shine kaɗan daga abin da zan iya faɗi dangane da Imam Sadiq alaihi salam. Allah ya sa mun amfana, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara yawaita irin waɗannan majalisosin. Allah kuma ya ƙara haɗa zukatanmu da kawukanmu da ƙwaƙwalanmu. Allah subhanahu wataala ya ƙara matso da mu kusa da juna. Allah ta'ala ya sa mu ci gaba da fahimtar juna fiye da yadda muke fahimta a da. Allah ta'ala ya yaɗa adalci a cikin al'ummar musulmi, ya kuɓutar da al'ummar musulmi daga damƙa ta azzalumai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.